Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku subscribing wannan channel ɗin tamu idan har ba ku subscribing ba tun a baya kenan. Idan kuma kun yi, kar ku manta ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Bom ya kashe 'yan Boko Haram guda shida a Borno. 'Yan ƙungiyar Boko Haram ko kuma ISWAP su ne suka mutu a wani tashin bom da suka dasa domin ya tashi da sojojin Najeriya a jihar Borno. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa majiyoyin tsaro sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun gamu da ajalinsu ne a ranar Alhamis a kan hanyarsu ta dawowa daga kai hare-hare a kan hanyar ƙauyen Inguma da ke ƙaramar hukumar Biu. Majiyoyin sun ce 'yan ta'addan sun taho a motoci masu ɗaukar jigida guda uku da babur guda ɗaya a hanyarsu ta dawowa daga Sabon Gari da Multe, sai mota ɗaya ta taka bam ɗin. Nan take bam ɗin ya kashe shida daga cikinsu, inda saura kuma suka ji muggan raunuka da sauransu. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan da suka rayu sun huce haushinsu a kan wani Bafulatani, inda suka kashe shi da shi da matarsa da kuma sauran 'ya'yansu. Wannan al'amari ya daɗe yana faruwa a Najeriya sama da shekara 10, amma har yanzu Allah bai kawo ƙarshen wannan matsala ba. Muna addu'a dai Allah ya sa mu ga bayan wannan ta'addanci da yake faruwa a Najeriya. Allah ya shige mana gaba, Allah ka ba mu tsaro a dukkan sassan Najeriya. Sannan kuma dai kar mu manta dai a ƙarshe, idan har ba mu danna subscribe ba a wannan channel ɗin, mu lallaɓa mu danna subscribe, mu kuma taɓa ƙararrawar sanarwa. Za ma mu iya sharing bidiyo, domin haka ne yake ba da ƙwarin gwiwar tura bidiyo su suka danganci al'amura na siyasa da kuma na harkoki daban-daban. Mun gode.